Magana ta gaba ita ce a ayoyin Alkur'ani da suka yi magana akan haƙuri. Wato Ƙur'ani ya ambaci lafazin haƙuri, haƙuri, haƙuri ya fi wuri 100 a Ƙur'ani.
Sama da 100.
Ya sama da 100, ya fi guda 100. Shi kanshi Ibn al-Qayyim a cikin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin ya ce Allah ya ambaci haƙuri, haƙuri ya kai 90. Amma da muka bi diki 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 sai muka gano ya fi guda 100 wurin da Allah ya ambaci haƙuri. Ya fi guda 100. Da haka kusan program nawa kenan.
Subhanallah.
Allah maɗaukin sarki yana cewa a cikin Suratul Baqara, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah yana cewa ya ku mu'mine, ku nemi taimakon Allah ta hanyar as-sabr, haƙuri, was sala, da kuma tsaida ainihin sallah. Wa innaha lakabiratun, lalle sallah tana da nauyi, illa 'alal khashi'in, sai dai ga masu ainihin jin tsoron Allah, alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Kaga wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri. Sannan Allah madaukakin sarki yana faɗi yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was salati inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nemi taimakon Allah madaukakin sarki ta hanyar haƙuri da kuma tsaye da ainihin sallah. A nan ma Allah yana umurtan mumine ne, Allah yana umurtan mu cewa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi ausini, ya ma'aikin Allah kai mun wasiya. Annabi ya ce masa, la taghdab, kada kai fushi. Ko wani malami ma da ya zauna ya ɗauki wannan hadisin sukutun da guda ya rubuta littafi na Larabci, ya sa mai la tahzan, shi kuma kada kai bakin ciki. Wasu kuma suka ɗauka suka mai da shi da Turanci don't be sad, kada kai bakin ciki. Annabi ya ce mai la taghdab, kada kai fushi, sai annabi ya shiru. Saboda duk wani musiba, duk wani sharri yana biyo bayan fushi ne da rashin haƙuri. Galibi wanda suke samun kansu a cikin nadama a rayuwa, zaka ga sakamakon wani abu da suka aikata ne bayan fushi. Inda sun danna ransu sun yi haƙuri, to hankalinsu zai yi aiki a wannan lokacin. To wannan hadisi yana tabbatar da wannan. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. سواء الصابرين. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu ainihin jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro. Shine yanzu halin da muke ciki yanzu, ina jin akwai tsoro a ko ina.
Akwai shi.
Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da yunwa. Akwai yunwa tana damun mutane, mutane sun kwana ba su ci ba, mutane suna yunwa. Wannan lawannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal, da ainihin tawayar ko karayan arziki ko tawayan tattalin arziki. Ana faɗin cewa Najeriya ta shiga recession ko an samu tawayan arziki. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi, da rayuka za a yi ta mutuwa. Wane cuta kaza ya mutu, wane kaza ya mutu, wane kaza ya mutu. Wal anfusi was samarat, da kayan marmari su ma. An yi mutum yayi noma, wutar daji ta zo ta cinye. Yayi noma ya koma gida, ya zo da safe ya samu da an cire amfanin noma an gudu da shi. Was samarati wa Bashir sabirin, sai Allah ya ce ku yi ma masu haƙuri bushara. Good tidings kenan. Ku yi ma masu haƙuri bushara. Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu ga Allah muke kuma mu ga Allah madaukin sarki za mu koma. Sai Allah ya ce suna da abubuwa biyu masu haƙuri, wanda in suka yi haƙurin, in kuma bala'i ya faru suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan suna da wani irin tsira na musamman da za su samu daga wajen Allah ubangijinsu. Wa rahmatun, da jin kai daga wurin Allah madaukakin sarki. Wa ulaika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu in ji Allah. Abubuwa uku ne. Abu na farko, za su samu tsira daga wajen Allah. Abu na biyu, za su samu ainihin jin kai da tausayi daga wurin Allah madaukakin sarki. Abu na huɗu kuma, za su samu ainihin shiriya. Wannan kaɗai ya isa duk wani mai haƙuri ya zama ya ishe shi ainihin abin jin daɗi, zai samu tsira. Shine duk abin da muke buƙata. Yanzu duk ƙoƙarin da muke a duniya mu bauta Allah dan gobe kiyama mu samu tsira. To zaka samu tsira an kana haƙuri.
Sannan za ka samu rahama da jin kai da tausayin Allah madaukakin sarki. Sannan kuma za ka samu ainihin shiriya ta musamman daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ƙara ambatan haƙuri a cikin Suratu Ali Imran. Allah madaukakin sarki ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. La tublawunna, wallahi za a jarabce ku, fi amwalikum wa anfusikum, a cikin dukiyoyinku da kuma karan kawunanku. Allah madaukakin sarki zai jarabce mu. Shi yasa muna cikin dama wannan jarabawa. To kaga yanzu ne muke buƙatar mu yi haƙuri, amma wani irin haƙuri? Ba haƙuri na al'ada ba, haƙuri na ibada. Tsoro ya kama mutane, to kowa sai ya haƙuri, kuma yana muna neman lada a wurin Allah. An samu karayar arziki ko tattalin arziki yayi ƙasa, sai mai haƙuri, muna neman lada a wajen Allah. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Allah ya ce wallahi za ku ji daga waɗanda aka ba su littafi kafin zuwanku, su ne annasara kenan da al-yahud. Shine a ce wane wane a Sokoto pastor kaza ya magana akan musulunci, musulmai ba su ji daɗi ba, kaza kaza. Kaga in musulmai suka yi haƙuri, abin zai zo ya wuce. Shine wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, wallahi za ku ji daga waɗanda aka ba su littafi kafin zuwanku, wa min alladhina ashraku, da mushrikai, za ku ji azan, abubuwan cutarwa, za ku ji suna faɗan abubuwan da zai cutar da ku, kafiran mai yawa, in ji Allah madaukakin sarki. Amma Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaku, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah madaukakin sarki, fa inna zalika min azmil umur, lalle wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura a wurin Allah.
Shi haƙuri da tsoron Allah.
Shi haƙuri da tsoron Allah. Allah ya ambaci haƙuri da tsoron Allah ya kai kusan wuri biyar a Qur'ani. Allah yana cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum shay'a. A wata kiran wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum kaiduhum shay'a. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u al-mu'minina maqa'ida lil-qital wallahu samiun alim. Idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Har inda Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Har ainihin aya ta gaba da Allah yake cewa bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Bala in tasbiru, idan kuka yi haƙuri in ji Allah, wa tattaqu, kuma kuka ji tsoron Allah, haƙuri da tsoron Allah, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ika, Allah zai daɗa muku mala'iku guda 5,000 musawwimin, za su zo da alamomi, za su zo su taimake ku a fagen yaƙi. Kaga nan ma Allah ya gwama haƙuri da tsoron Allah. Da haka haƙuri kaɗai baya wadatarwa, sai an haɗa shi da tsoron Allah. Haka in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan kuka samu wani abu na farin ciki da jin daɗi, sai kafirai da wanda ba ku ba sai su basu ji daɗi ba wanda ba ku ba. Wa in tusibkum sayyi'atun, in abin mummuna ya same ku, yafrahu biha, sai su dinga jin farin ciki. Wa in tasbiru wa tattaqu, amma in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, ba an ce ne ku fito ku ce za ku yi fito na fito ko ku yi, a'a, ku yi haƙuri sannan wa tattaqu, kuma ku ji tsoron Allah, la yadurukum kaiduhum shay'a, makircin su ba zai cutar da ku da komai ba, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce inna Allah bima ya'maluna muhit. Idan kuka yi haƙuri ku ji tsoron Allah, duk abin da suke yi Allah madaukakin sarki yana sanar da abin da suke, ba za su iya muku komai ba. Ya ayyuhal ladina amanu isbiru, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi haƙuri. Allah ne yake cewa isbiru, ku yi haƙuri. Yanzu wannan duk wani mai haƙuri ai ya ishe shi daraja. Allah ne yake cewa ya yi haƙuri. In an ce ya haƙuri ba kaskanci ba ne. In an ce ya haƙuri ba wai an fi ƙarfinka ba ne, ba wai za amma ba cutanka ake so a yi ba. A ana son ne ka samu wani matsayi mai daraja wanda ya fi kowane matsayi a cikin addini, shine haƙuri. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ya ku waɗanda kuka imani ku yi haƙuri, wa sabiru, ku jure, wattaqullaha. Amma sai Allah ya ce in kuka yi kuma ku ji tsoron Allah. Nan ma Allah ya haɗa haƙuri da tsoron Allah. La'allakum tuflihun, tabbas za ku samu tsira, za ku samu ainihin babban rabo. Wannan aya ce ita ma a cikin suratu Ali Imran. Sannan muka tsallaka suratu Yusuf, za mu ji Allah maɗaukin sarki suna cewa, suna tambaya, qalu a innaka la'anta Yusuf, Suna cewa shin kai ne dama ake kira Yusuf? Qala ana Yusuf. Annabi Yusuf ya ce eh, ni ne Yusuf. Wa hadha akhi, wannan kuma shine dan uwana wanda kuka je kuka kamo daga gidanmu, daga wurin mahaifina Annabi Yaqub. Innahu, yadda al'amarin yake, ku tsaya ku saurara ku ji da kyau. Man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, lalle Allah baya tozarta ladan masu ainihin kyautatawa. Annabi Yusuf ne yake cewa innahu man yattaqi wa yasbir. Ba irin musibar da Annabi Yusuf bai gani ba a duniya. Yan uwan shi sun kama shi, sun jefa shi a rijiya, an ɗauke shi an sai da shi a matsayin bawa, ya shiga gidan matar sarki ta neme shi, ya gudu, ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. An ɗauke shi an sa shi a cikin kurkuku, ya ba wani wahalar da bai gani ba. Amma ƙarshe yana cewa innahu man yattaqi wa yasbir, yadda al'amarin yake, wanda ya ji tsoron Allah ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. To kaga mujarradan haƙuri baya wadatarwa, sai an haɗa shi da tsoron Allah.
Da tsoron Allah na.
Sai an haɗa shi da tsoron Allah. Allah maɗaukin sarki ya faɗa kamar yadda muka ainihin faɗa cewa Allah ya ambaci lafazin haƙuri, haƙuri, haƙuri a wurare masu ɗimbin yawa a cikin Alƙur'ani. Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala tadu aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Wasbir nafsaka, ka haƙurtar da kanka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma alladhina yad'una rabbahum, tare da waɗannan mu'minan wanda suke kiran ubangijinsu Allah, bil ghadati da safiya, wal ashi da yammaci, yuriduna waja, suna neman yardan Allah madaukakin sarki. Wala ta'du aynaka anhum, kada ka karkatar da idanka ga waɗannan mu'minan, turidu zinatal hayatad duniya, kana neman kawa da adar rayuwar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kakka biyayya ga wanda ya rafkanar da zuciyar shi game da ambatan mu, wattaba hawa, ya bi son zuciya, wa kana amruhu furuta. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum. Haka Allah madaukakin sarki ce ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan annabawa, manya-manyan manzanni suka yi haƙuri. Kama sabara ulul azmi min ar-rusuli, ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wannan Allah yana umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙuri. In ya zama Allah zai umarci Annabi da haƙuri, wanda ba wai a duniya ba, har lahira ba wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma Allah yana cewa ka yi haƙuri kamar yadda manzannin nan suka yi haƙuri, ka yi haƙuri tare da wayannan muminai, ka yi haƙuri. To min abin da ya fi cancanta shine mu da muke mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu sa ma zuciyar mu haƙuri, kuma mu haɗa wannan haƙurin da tsoron Allah, sannan kuma muna yi muna mai neman lada a wurin Allah kan wannan haƙurin.